Su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Barista.
Ina jin kamala.
Abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kuma ka ƙara min ƙarfin gwiwa.
To alhamdulillah.
Yau kuwa. Abin da nake so da kai, barista, shine nan ɗin za mu ja da baya daga nan.
To.
Eh, saboda haka in ka ta tashi kana nema na, ka buga min waya.
Ba matsala.
Saboda Allah ya hore mana hikimomi ko ta ina yadda za mu yi mu ci abinci.
Gaskiya ne, malam.
Da Allah shine mai yi.
Gaskiya ne.
Akwai matar da na samu yanzu mun zauna da ita, za ta bani wani gurinta, saboda nan ma kaga kuɗin hayar gurin, abubuwa duk sun taru, kuɗaɗe na kashe kuɗi a wannan shari'u.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar wani ya zo ya riƙa damun ka, yana zuwa yana cewa yana bi na wani abu ko ana damun ka.
Ina jin ka.
Na san suna zuwa.
Wallahi suna zuwa, malam. Dare da rana ba na samun sakat.
To ka kwantar da hankalinka. Duk wanda izo yi maka magana ta akan kuɗinsa, kawai ka ce izo guri na.
Ai malam, ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai sake ɗaga maka hankali.
Na gode, barista.
Ka dai riƙe wannan court order a tare da kai.
Ai barista, bari in gaya maka wani abu, wannan ita court order da kake magana, ai da ita nake tafiya har wanka.
To alhamdulillah, kakka yadda ka rabu da ita.
Ba zan rabu da ita ba.
Saboda kada a cutar da kai.
Na gode, barista.
Amma kar ka ji komai.
Na gode, barista.
Yawwa, shi
Allah ya saka da alheri, barista. Na gode, sai ka ji ni.
Malam, ai ka wuce nan.
Na gode.
Ka wuce nan.
Kai. Da bai san a ba ya kaɗe.
Sabanin hankali ce, malam, su suke ta hukunsu.
Barista, na gode.
Ba komai, malam.
Kai. Duniya, wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Ƙarshe kuma ka tafi kana bauta a ƙarƙashin wanda yake da lokaci. Haka ne take kasancewa mana. Ga mutane yanzu an shantake, ba a sana'a. Mutane sun fi so su ci a kwance. Baka ajiye ba, ya za a yi ka ɗauka? Ga bara, duk wanda ka gani, a da Allah alhaji, da Allah kuɗin mota nake nema, kamar ya baka ajiya. A da Allah kuɗin abinci nake so, abinci zan ci, kamar ya baka ajiya. Mutane da al'umman mu ga nan mun riga mun zube, saboda me? Saboda son zuciya, kuma ba ma son junan mu. Kullum sai ai ta kalawa shugabanni. To mu din ba a majoratin mu ba taɓaɓɓun ba ne ba, ba a taɓe ba. Kai yaron malam.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata.
Barka da zuwa.
Ba na buƙatar wani ka ce min sannu da zuwa ko kuma barka da zuwa ko kuma a sauka lafiya. Ba shi na zo nan gurin ka zo kai min ta'awizi ba, ba shi nake nema ba. Duk daga dukkan alamu kai da ku dankinku wallahi ba ku da mutunci sosai. Kuma barin gaya maka magana ta ƙarshe, wallahi in dai kana son zaman lafiya, barin gaya maka, ku fito min da kayana, tunda na ce babu dalili a wurin nan. Kuma kai baka isa ka sa ni dole ku linka lallaɓawa kuna waye an riƙe min kayana. Saboda me? Ba dan komai ba, saboda me? A lallaɓa ni a ce tunda da akwai ragowar kayana zan dawo a mai da aure. Ba zan koma auren wannan yarinyar ba insha Allahu in dai ina raye. Sai ku je ku nema mata mijin aure a danginku. A fito min da kayana wallahi.
Allah, insha Allah. In Allah ya da kaina zan je in duba gani. Muddin na ga kayan nan, in dai da akwai su, wallahi da kaina zan kawo. Da kaina zan kawo har gurin ka, algafarta malam.
Kuma wallahi ba abin mamaki ba ne ni in saukewa mutum ka faɗa. Ai ba wani abu ba ne ba. In ya zamanta kenan nan gurin baka da kafaɗa ɗaya, ka zama dungulmi mai hannu ɗaya, ai kaga daga baya sai a zo a dawo a yi duk maganar da za a yi. In na sare maka shi kenan. Karkari idan aka je station ko kotu, magana ce za a ce za a zo a yi ta ta fatan baki. Na riga da na sabauta ka ko? Kamar yadda kuke so ku sabauta ni, ba ku sabauta ni ba, kai sai in sabauta ka.
Allah ya rufa asiri. In Allah ya da za a kawo kayan na, algafarta malam. Sha Allah. Ya hayya yau. Ya sun jalali wal ikram.
Wallahi tallahi ina gaya maka, wallahi idan ji kake da addu'o'i ko idan ji kake yi kai masani ne, to a shirye nake wallahi da kai, ina gaya ma.
Ai kai gangaren ne a kaina. Eh, malamin malamai.
Bari in gaya maka gaskiya.
Malamin malamai.
Tun ina jinjiri na iya karatu, har na taso kuma na iya karatu zuwa yanzu. Bari in gaya maka.
Subhanallah.
Sauka da ka gani, sauka a awa ɗaya sai in maka sauka.
Malami uban malamai, shehun malami, in Allah ya da kayanka sun zo an gama. Eh, na barka lafiya.
Malamin mata.
Ina gaya ma, rashin mutunci mu ba mun san ta inda za mu yi shi ba ne.
Malamin mata, mun gan shi malamin mata. Malamin mata shi ne malamin
Haka yana za ta yi mun bala'i.
Haka kawai babu gaira babu dalili. Daga kawai in zama wakili. Wannan yaro ya zo zai aje min kafaɗa guda da adda. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
To bari ki ga Kwarai kuwa.
Wuri ya ɗau harama.
To yanzu kin ga Hajiya, abubuwan za mu ɗauko mu zo mu yi kafa kafanmu.
To.
Kuma sau dubu da muguwar rawa ai kwammakin takawa. Yanzu nan kin ga Hajiya, hankali na kwance.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai nan matsalar ɗaki na zama shine babu, amma kuma mun samu inda za mu kafa ɗan langa-langa sai mu ɗan samu mu ɗan tokare.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba ina shirye-shiryen tariya, ina shirye-shiryen abubuwa kuma a gidanki a ce ban nuna miki ba, shi yasa na ce to ta inda aka hauye to ta nan ake sauka, Hajiya.
Gaskiya ne malam, hakan yana da kyau ai guri ya
Na gode. Ga Hajiya, yanzu abubuwanmu suna nan. Za a ci gaba da ɗauko abubuwanmu ana sawa, mu ɗauko wancan mu sa wannan, mu ɗan sassaka irin ɗan abubuwanmu dai da yake na taimakon al'umma, tunda shi muka sani.
Gaskiya ne malam.
Ai ni Hajiya, tunda na taso ban san komai ba sai alkhairi sai kyau.
Da hankalinka ai ba abu da ba zai gagara ba.
Alaikum salam. Yawa, aje su a nan gurin.
Ja ja ja, barka da yamma.
Barka gari.
Ya to Allah ya saka da Ya saka da
Amin ya Allah.
Je ka je ka.
Amin amin.
Sai ka ji me za mu ce. Sai gumi.
Malam malam.
To ai sai da yaga kin shigo sannan zai zo ice zai kawo min wani asabari.
Ba damuwa ai.
Saboda iji me za mu ce, iya ta yaƙe baki kamar tsohuwa za ta ce hamsu.
Ai daɗi na da kai malam, ka san me yasa nake son ka?
A'a.
Wallahi saboda akwai ka da barkwanci, akwai ban dariya wallahi, shi yasa kake burge ni wallahi.
Ai ba komai. Kar ki damu. Ai Hajiya, ba abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Ina jin ka malam. Ba komai malam.
Idan tsofaffi suna nan, Allah ya raba ku lafiya.
Amin ya Allah malam.
Idan kuma sun riga mu gidan gaskiya, Hajiya, Allah ya yafe musu, ya yafe mana.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kan walidanmu.
Amin ya Allah malam, ba dole ama ba, kai ma me yi ma jama'a ne. Me taimakon jama'a ne, ai dole ai ma malam.
Ku da kuka sani kenan.
Haba, malam.
Ku da kuka san rayuwa kenan.
Ai kana taimakon jama'a ne, kaga kau dole a taimaka ma.
Ku da kuka san rayuwa kenan Hajiya. Wani ma kenan, wani ma wallahi Hajiya baka taka ma ba, baka zubar ma ba, ba abin da ya sani sai dai a je a zage ka. Suna nan a zurar Hajiya, ba abin da suka sani illa zaman yi da mutane.
Gaskiya ne malam, ai ko ina ma ba a rasa su ba su ne.
Ina shan azaba a hannun ƴaƴan Yarabawa Hajiya. Wallahi ina shan bakar azaba a hannun ƴaƴan nan wallahi Hajiya.
Kakka damu malam, ba komai yanzu ai ko Kakka damu malam, ba komai, ai yanzu komai ya wuce. Komai yanzu in Allah ya yarda komai zai ya komai ya wuce.
Sai dai kuma Hajiya, akwai wata magana da nake so za mu yi da ke kuma.
Ina sauraron ka, kawai ka faɗa, ka tsaye ka faɗi ko menene da Allah ka faɗa.
Ba rena miki ne ba Hajiya, wallahi kuɗi ne suka yankan.
Ni ma na Allah sarki, kai, ba damuwa, menene abin damuwa to a ciki?
Wallahi.
Ka kwantar da hankalinka, ka je ka rubuta duk abin da ya kamata, iya yanayin kuɗin da za su ishe ka, in ka rubuta ka kawo man zan baka.
To Hajiya, sai dai ki haƙuri, kin san rubutun ba boko ne ba, na iya rubuta miki da ajami.
Ko da mi ka rubuta ma malam, ba damuwa, kawai ka rubuta ka kawo.
To shikenan Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai malam, ai dole ai ma. Kai ma me yi ma jama'a ne fa.
Na gode Hajiya.
Ba komai, kakka ji komai malam. Ba komai, ina sauraron ka.
Na gode. To ba komai Hajiya, za ki ji ni insha Allahu zan zo.
To shikenan, ba damuwa.
Insha Allahu zan zo har gida.
Da Allah ka yi ƙoƙari ka rubuta.
Ba komai Hajiya.
Sai ka wannan ai ba zai gagara ba.
To ba komai. Na gode.
To shikenan.
Madalla. Kai yaron malam. Zo nan. Kai, ba na son surutu, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Zo nan, ina so in shaida ma wani abu. Kai ka san na sha wahala da kai, kuma ina kan sha. Sai ka ganna da mutane ka riƙa sa ido, ko kuma mutane in sun fita ka je ka riƙa yi musu magana nawa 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 suka bani. Ina ruwanka?
Ai, wai malam, ba wai wannan ba, misalin na ganka da mutane aka mutunta su, ai haga za su ji daɗi su ce yaron malam ɗin ma yana da mutunci, shi ma malam ɗin hakan.
Ai bincike kake me suka bani.
A ba.
Ban sani ba ne aka gaya maka ne? Ina magana kana min musu ne? Wallahi zan zubar ma da Wallahi zan zubar ma da haƙori.
Kaɗan ne wai. To tuba nake
Ku ce ka je ka ɗebo mana kayan mu, je ka Je ka ɗebo mana kayan mu.
To.
Abin da ka iya sai sa ido, sai munafurci, wai kana bin mutane wai nawa suka bani. In banda ma kana tare da ni din ba wahala zaka sha ba. Kafi ƙaunar ka je kai ta bauta. Ɗawainiya, ɗauko wancan leda, ɗauko wa wancan jaka, duk inda kake kai ɗawainiya. Ɗawainiya dai kai ta ɗawainiya da mutane. Kuma mutanen da kake ɗawainiya da su me suke ma? Nan ma ka je aka yi ma haihuwa, ka je ka gaya musu me suka yi ma, sai dai surutun banza.
Karkari an iya ma kyautar da za a baka, a baka keke. Keke me zai ma? Ƙara ma mu a nan gurin zaka ci ka sha. Ka tafi ɗawainiya har can wata unguwa aka baka keke. Keken ma kuma da aka baka saboda kai ka fi son wahala, da tsoho kake hawa, shine ka dawo ka sai da sabon ka dawo tsohon. Ɗawainiya. Ɗawainiya kikiki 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 da kaya.
Zancen banza kenan, zancen wofi. Yaya za a yi yaro ya riƙa zuwa yana ci min mutunci, yana firgita min rayuwata, yana tayar min da hankali, in rasa inda zan yi da raina? Ya mutsa min al'amuran rayuwata. Ya zo da wuka, ya zo da takwabi. Fi sabilillahi, yanzu wannan ya kyauta min kenan. To ina tabbatar maka daga yanzu abu ya riga ya ƙure ni kaf. Kawai daga an naɗa ni wakilcin yarinya kuma shi kenan sai rigimar duniya ta faɗo kaina gaba ɗaya.
To ka yi haƙuri. In Allah yadda za a yi wa tufka hanci. Ka yi haƙuri.
Kaga, bari in gaya maka, dan ina jin kunyar ka ne fa, ina jin nauyin ka. Wannan zai zama shine na ƙarshe. Idan baka ɗauki wani hukunci ko mataki a kai ba, to hukuma ce za ta raba mu da kai.
Ka yi haƙuri dai. A yi haƙuri.
Ya kamata ka san cewa fa ni ma fa ina da yara zarata matasa wanda in na ga dama zan iya sa su hargitsa masa al'amuransa, amma saboda hukuma kuma kai nake jin nauyi, kai nake dubawa. Kawai shi ke da an sa na wakilcin yarinya kuma shi ke na yaro sai ya zama kawai baya sauraron kowa, sai abin da ya ga dama zai zo ya ma a ƙofar gidana.
Ka yi haƙuri. In Allah yadda zan yi wa tufka hanci. A daɗa haƙuri.
Na barka lafiya.
Na gode. Sai an jima. Ka wannan yaro, wannan yaro. Shi ne fa ake cewa ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Kai. Kai.
Au. Nan ɗin ma biyo ni kai har gida kenan. Ko?
Malam Angulu, kana ji na? Ka kwantar da hankalinka.
To ani dama hankali na a kwance yake.
To ni da kai ko? Ai haɗin Allah ne ba na mutum ba.
Ina jin ka malam.
Wallahi naka sai naka daɗin zama sai bare. Kuma abin da nake so in nuna maka, kai ba yaro ba ne, da hankalinka da wayanka. Arziki ne ya haɗa mu da kai ba tsiya ba. Ko ba komai mun haɗa gari ɗaya da kai, ko ba komai mun haɗa unguwa ɗaya da kai, ko ba komai almuslimu akul muslimu, musulmi ɗan uwan musulmi ne ai. Ko?
Gaskiya ne.
Za a so a ce ijunanmu muna ta rigingimu ba da amfani. Maƙiyanmu sai su yi mana dariya, maƙotanmu. Amma a gan mu kanmu a haɗe muna son junanmu. Me yasa kaga muna ta shan wahala? Irin rigingimun da muke faɗi junanmu ne kaga ana rena mu. Amma yau a ga kanmu a haɗe muna son junanmu, wallahi ba wanda ya isa iketa mu.
Malam. Duk wata rigima tsakanin ni da kai da har waɗansu suka sani duk kai ka jawo. Ka san wannan ya iya riƙe kura shine ba ta zawayi a gurinsa. Ko ba haka ba? Amma da mun zauna da kai lami lafiya tun da farko ɗin nan. Har da nake sana'a da ka je ka bi ni, ka nemi in taimaka maka, in maka kaza, in maka kaza, ne maka kuma ƙarshen alewa sai na dinga tauna ƙasa a cikin ta.
Ina son magana da kai.
Ina jin ka.
Wai riƙon mahaukaci sai wa?
Sai sarki.
To.
Kuma mu na gaban sarki ne, shi yasa sarkin ya riƙe mu.
Kana ji na Angulu?
Ina jin ka.
Ka kwantar da hankalinka.
Dama a kwance.
Wallahi abin duniya ba komai ba ne, ko me zan baka ba su ne arziki ba. Allah shi yake azurtawa. Allah shi kaɗai ne yake yadda ya so kuma a san da iso. Ba mai yi sai Allah. Ni ina da wani abin da zan baka ne?
Gaskiya ne.
Ka kwantar da hankalinka Angulu, yanzu ne za mu yi harkar arziki da kai. Kuma kuɗin ma a hannunka za su zauna.
Allah mala.
Ni nake gaya ma wannan magana. Kuɗi suna hannunka.
Gaskiya ne.
Komai yana hannunka. Duk abin da aka sai mu fasali tare. Fasali ba shi ba ne gini ne?
Gaskiya ne shi ne.
To, sai mu zo mu yi harkar arziki da kai. Kar wani ma iji, kar ma wani igani. Ni zan ja ka, akwai harkar da za mu yi ta arziki.
To, ina zuwa da Allah barira, me haka ne ke? Yara ne suke ta kira.
Kar ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Za ka ji ni insha Allah.
To mala. To, shikenan sai an jima.
Habba in baka haka ai dan ka san na canja.
Eh, to gaskiya ne.
Malamin mata.
Ya fi kai ta caca.
Eh.
Wannan ka dan fara shiga da shi gida.
To.
Kafin mu ga kuma me za.
Eh, to gaskiya ne. 2000?
Sai ka je.
To na gode.
Na gode.
Eh. To kaga a nan kuɗi na fara fita kenan.
Haka lamarin Allah yake. Haka Allah, Allah kai ne Allah, Allah kai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Allah ina san Allah saboda ya ga halin da nake ciki yake karɓa mun kuɗi na a hankali. Shaura 88,500. Wallahi. Kai ni ina jin ka ai. Ah, Allah ya gabata. A a.
Zan kirawo shi. Amma in ban da sakarci, mutum daga wakilci ka je ka ringa mishi rashin mutunci. Kai yanzu don baka da mutunci, ka je ka ringa ɗaga wa mutum hankali, to billahi lazi zan maka rashin mutunci. Ya za ka ringa jawo mana masifa a gari? Au, da Allah ya haƙuri, wallahi ban san caji ya kawo ta ba, ca nike shi ya ɗaga wayan ne. To idan ya zo ka gaya masa, ka ce lalle ya zo gida ya same ni, ina son ganinsa. Wallahi Allah ya masa gyaɗar dogo da Allah ya sa shi na samu, wallahi da ya ji ijinsa. Malam, ka san me yasa na kira ka?
Kana ta kira na a waya, ni sai da na kai ta gurin caji ma aka ce kana ta kira na, wai har da zazzagi. Na ce to in zagi za ka yi ni za ka zaga ai. Ka zagi waya kuma mutanen da suka ɗauki wayar sun ce kana zagi. Menene haka?
To yanzu kai saboda tsabar baka da kunya, mutum daga wakilci za ka je gidansa ka ringa razana shi da makami. Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Haka ya gaya ma?
Baka yi ba?
Kai kawai da an zo an gaya muku magana kawai sai ku ara ku yafa. To in ma na yi masa ƙanin babanmu ne. Ya yaya.
To amma dai ai ya haifi ya kuma ka za a sun haifi ya kuma kun zauna zaman aure da ita.
Ban yi zama da ita ba tun da ko awa 2 ba mu ba na gudu na batta. Yau me zan yi da ita? Wannan auren aure ne?
Malam, bari in gaya ma. Wallahi wallahi ka kiyayi kanka, ka kiyayi manyan mutane. Rashin kunyar da kake yi ta yi yawa.
Yaya da kake maganan manya, mu kiyayi manya, su kuma manyan su kiyayi 'ya'yan da suka haifa.
To shi me yayi daga wakilci kawai ka je ka ringa ɗaga masa hankali, ka ringa zare makami ka ce za ka dinga saran mutum. Yanzu inda 'ya'yansa suna nan ya za su yi maka?
Ka san Allah yaya, ko da garin nan itara ka ai ƙarshe dai ko a ce dai ɗinya ko Allah ya sa 'ya'yansa ɗinya ne ko kashin tinkiya da kake fito da shi brrr ka gan shi ba tsartsartsar a dunkule in ya zo ya sha iska itar watsi. Allah ya sa 'ya'yansa kai ya zama tururuwa.
To tun da ka zama ɗan kanka, za mu sa maka ido, ga ka ga duniyan nan.
Ai na fi son hakan yaya, a ƙyale ni da duniyar mana. Kuma wallahi in dai ba a ban kayana ba sai na yi wulakanci a cikin garin nan. Dan Allah dan Annabi a kai ni gaban uwar Zaina a kulle ni. Ko a kai ni nan tsandan in ya so, ko kuma a je a kai ni kirikiri. Kayan wani na ci? Ai ba sata ne na ci kayan wani ba da za a ce mun me. Ba sai a bani kayana ban ba taba kayana ba zan yi magana ne? Kowa sai ya riƙa yi da ni yana zagi na ana cewa ba ni da mutunci. Duk wanda ya rena tsayuwar wata to dan iyayensa ya hau ya gyara. A kowa sai ya zage ni wannan a ta zagi na ana cewa ba ni da mutunci. To ba ni da mutuncin, ba ni da mutuncin. Duk wanda ya raina tsayuwar wata dan iyayensa ya hau ya gyara. Duk wanda ma bai ce min ba ni da mutunci ba baya ƙaunar iyayensa. Ai mun duk abin da za a yi min. Tsoron wani nake ji ne? Sai an magana ya arka yi da ni ana zagi na. In mutum ɗan halan ne shi ya zo gabana ya zage ni. Ai zagi baya ƙari, da yana ƙari da ya fito wa uwar kowa da uban kowa. Yau da zagi yana ƙari da ya fito wa 'yan NEPA. Su kawo a tsine musu kuma su ɗauke a tsine musu. Aha. Wallahi sai an ban kayana.
Allah sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Hanya, hanya.
To ai yau ka gani ko halinka ne ya ja maka.
Saboda baki da mutunci yarinya, kina nema ki mun wulakanci. Ki zo tunda nake a duniya Allah ya halicce ni ban taɓa ganin marar mutunci irin ki ba.
To ai yau ka gani ko halinka ne ya ja maka, halinka ne ya ja maka.
Gidan ku ba babba ne?
Babu.
Shine na shiga cikin adaidaita sahu kika jawo ni har da riga ta kika keta min, dama rigar ta saki. Iye, to menene haka?
Wato ni za ku nuna kasa manya, ni za ka nuna kasa manya a ƙasar nan? Ku je ku kai musu cin hancin 100,000 ku karɓo shi, 100,000 ne kuɗi na. Wallahi wallahi sai ka bani kuɗi na. Yadda ka ga na riƙe kan nan, in ba kuɗi na na gani ba wanda ya isa ya karɓe ka a hannuna.
To anan zan baki kuɗin?
Kwarai da gaske anan za ka bani kuɗi na.
Saboda baki da kunya?
Eh, ban da shi.
Wannan riga da kika yaga kin san kuɗinta?
Wannan kai ya shafa, ni dai kuɗi na zaka bani, idan baka ban kuɗi na ba ku baran sake ka ba. Muna nan da kai.
Ɗauka ta zaki?
Kwarai da gaske, ɗaukan kan ma sai na yi.
Wai yarinya ko kina neman albarka?
A bakinka nake neman albarka? Me zan yi da albarkan bakinka? Bana buƙata, riƙe albarkan ka wallahi. Riƙe, bana buƙata, in dai albarkar ka ce bana buƙatar ta.
Kina ya mace ki ja rigar namiji haka ki riƙe kamkam saboda kin riga kin goge baki da kunya ko kuma saboda menene? Iye?
Na riƙe.
To cika ni.
Baran sake ka ba.
Ba za ki sake ni ba.
Ba fa inda zaka je, ba inda zaka je, muna nan da kai, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wallahi muna nan da kai, baka isa ƙwace a hannuna ba. Ka bar ganin ka haka.
Ai na gane abin da kike nufi, ba komai. Ai rigar kike so da yake riƙe min ko?
Eh. Wallahi za mu ƙara haɗuwa ne da ni kake zancen. Na rantse da Allah za mu haɗu da kai.
Kai, zo mana da Allah. Da Allah shiga nan gidan ka ce ana sallama da mai gidan.
Ok ta.
Maza je ka. Yakwa, zo mana ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai waye?
Ni ne.
To.
Na wuni.
Lafiya lau?
Mun lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya?
Wanda yake sallama da kai a waje.
Ka san shi?
A ban san shi ba dai, ya ce yana jiran ka.
To ka ce masa ina zo.
Ok.
Ina zo.
Yaya?
To gashi ne yana zuwa.
To na gode.
Yawwa.
Yawwa. Wa alaikum salamu baba, barka da yamma. Muna lafiya? Eh, ni ne baba.
Na ce da yaro waye yace bai san.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, gaskiya ne.
An zo a bata min ran ne ko dai a gyara min?
Kar kai haka baba. Ai ita rayuwa dama sai an bata sannan ake samun makamar da za a yi a gyara.
To.
Kuma ita rayuwa in aka yi duba da yanayi, ai kai dattijo ne.
Na'am.
Kuma shi duk mutumin da bai darata tsohon wani ba, shi mako nasa wallahi ba za a darata shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Na san na bata maka rai.
Ashe ka fara hankali.
To Ai baba, nazari ne a rayuwa na ga hanyar ba mai bullewa ba ce ba.
Ka fara hankali.
Eh, shine na ce to yanzu zan zo in bada haƙuri kuma zan maka albishir.
To.
Eh.
Na gode ɗana, me ya faru?
Yawwa baba. To Ita wannan dai baba da kake ganin ta daga Port Authority take.
Eh. Me ya Port Authority?
Ma'aikatar inda ake ajiye kayayyakinmu na Najeriya na jirgi a nan Legas.
Oh.
Ita ce kamar leadership.
Can jirgin ƙasa ne ko jirgin sama?
Jirgin kar.
Inda take.
Yawwa.
Alhamdulillah.
To kuma baba, gwamnati sai ta duba da yanayin da al'umma suke ciki, sai ta ce to bari ta tallafa wa al'umma.
Kai gaban amma an kyauta, ina jin labari a rediyo.
To kuma baba, abubuwan da suka taso sai muka gaba mu da ikamar ku.
Allahu akbar.
Kuma don in faranta maka rai akan abin da nema, Allah ya ka ɗaukin da ya fi wannan.
Hakuri ya yi magani. Ashe da na ɓata maka.
Ba komai. In dai ni ne na yafe maka ma.
Ni ma na yafe.
Yawwa. To yanzu baba shine za kowa zai faɗi sunansa da lambar gidansa, za ka cike fam.
To.
In ka cike fam kuma akwai shi a wannan tallafin da za a bayar.
Na'am.
Na rayuwa ne za a baku. Idan gida ne da kai haya kake, to akwai kuma gidajen da gwamnati ta gina.
Allah saka Wayyo Allah na.
Duk wanda yake da ƙaramin ƙarfi zai je i zauna a wannan gida a hankali a hankali, duk wata za ka riƙa bada ₦100.
Kawo ku dama haya nake yi a nan, Dama haya nake yi.
Allah sarki. Ai baba.
Eh.
Ina kai ka.
Na'am.
Za ka yi gidan kanka.
Amma Allah ya maka albarka.
Amin, baba.
Allah ya saka da alheri.
Eh.
Kai, saura kaɗan da na ɓata maka. Da ban samu wannan ba.
Rubuta me sunan ma?
To sunan na babban suna ne, amma dai dole in gaya ma yanzu tunda ya zama a Haruna Aliyu.
Ki rubuta min Haruna Aliyu. Dukan wuya ko?
Eh, duka wuya.
Ki rubuta duka wuya. Sai lambar gidan nasa 116.
116. Ga ta nan fa manya-manya.
In shekarun fa?
Shekaru na kai yanzu fa na yi 77.
Sa masa 77. Kai ki sa mata 80 saboda abubuwan sai su fi tausaya ma gwamnati.
To abu eh haka ne.
Sa mata 80.
Haka ne.
Sa mata 80.
In ma kin hada hadda biyar shikenan a 80 din ma.
‘Ya'yanka nawa?
Kai, ‘ya'yana 32.
Ke samu 40 saboda gwamnati ta kuma tausaya ma.
Kai, amma fa Allah Allah maka albarka.
Samu ‘ya'ya 40. Amin.
Allah maka albarka.
Jikoki fa?
Jikoki na 35.
Saboda ai abin ne sai an fi tausaya.
Wayyo Allah ɗana, wayyo Allah ɗana.
Kar ka damu baba. Kar ka damu, ba komai.
Kar ka sa ni in rushe da ihu.
Ba komai. Nawa ne sai kuma nawa ne kuɗin da zai bayar?
Tausayin da- Eh?
200,000 ne.
Kuɗin me 200,000?
Yakwa. Shi wannan gidaje da gwamnati za ta bayar tallafi. Kuɗin fam ne yanzu da za ka bayar 200,000, za a shagar a sa sunanka a yi maka a kuma
Kai, dakata. 200,000 kuma ba su ne kafin ku zo?
A'a. Kai za ka bayar.
Iya?
Eh.
Ni in bayar?
Eh baba.
To yaro, wannan babban kuɗi ne fa.
Ai baba.
Eh.
Shi kuma gidan da za a baka ai babban gida ne mai bene.
Ah, ni in dai gida ne ba na son mai bene.
To, a gidajen nan da za a bayar akwai ƙasa?
Ok, eh, akwai flat haka na ƙasa.
Kaji baba, akwai plate.
Flat ko?
Eh.
To.
Eh.
Sunan gidan ne?
Eh, na kar kenan.
To, mara bene dai.
Yawwa.
To shikenan.
Ki mabukin ɗin wannan. Baba, eh.
To yaro, taimako na ƙarshe da za ka yi min.
To.
Banda wannan taimako da ka jera har ina ma godiya.
To.
Kuɗin ma a ranta min.
Kamar yaya?
A ranta min a basu.
To baba, yanzu gwamnati sai taimaka ciki taimaka goyo, in muka je musu da wannan maganar wallahi sai su ce ba mu san aikin mu ba.
Gwamnati uwar jama'a ce, in ta yi min cikin goyon ma sai ta iya yi min.
Baba, wannan abin da kake gani, idan gwamnati ta ɗauki abu kyauta ta baka batta yi, amma wannan siyan fam ɗin da kai shine zai nuna gwamnati ka san kimar abin.
Yaro, Abin da nake tunani, babban kuɗi ka ambato, zan yi shawara.
Na? Eh to ai magana shawara Baba, wannan abu kar ka bari mutane su ji, ba za ka samu ba.
Zan yi shawara. Ni da nake murna ka taimaka min, wani irin taimako ne na san yanzu ba za ka min a duniya ba?
Shikenan.
Tunda ni da fa gaban hukunci zan kai ka. Na ƙyale, ashe ƙyale yau da ne ta amfani.
Yanzu babu abin da za mu yi da kai. Za mu dawo a karɓi wannan kuɗi.
Wai. To.
Ka damu.
To.
Eh.
In shawara ta haɗu kafin ku zo.
To ba laifi ba.
Eh, in ta haɗu kafin ku zo shikenan.
Sai mun yi magana.
Sai ku tara kuɗin masu haɗu.
To ba laifi.
Sai kun zo.
To ba Mu je ko?
Sai kun zo. Kai, wannan yaro fa ya yi niyya ya taimaka min. Lallai duk yanda za a yi samu kuɗin nan zan je in yi bakin ƙoƙari. Amma kai, tunda na ce zan shawara fa, gwanda in shawara da yara na tukuna.
Malamin mata. Malamin mata, malamin mata, Malamin mata kenan, malamin mata.
Baba, wannan takardun menene?
Takardun gona ta ne.
A'a, to me za a yi da su?
Sai da gona zan yi.
A'a, baba, za a sai da gona? To me yasa za a sai da ita?
Wai kake neman dalili, ina ruwanka? Lokacin da na sai gonan nan ba a haife ku ba. Yau kuma buƙata ta taso na ce zan sai da ita. Kuma yanzu kana ka zo kana min tambayoyi. Abin da nake so in gaya maka yanzu, ba bincike za ka yi ba, gonan nan dai sayar da ita zan yi in sai wata, na ga wacce ta fita.
A to shikenan baba, to Allah sanya alheri. Yanzu na ji magana. Eh.
Abin da nake so da kai.
Yawwa.
Ka je ka gaya Malam Ɓoye ina son ganin sa.
To shikenan.
Yanzu ina ƙofar gida ina jiran ku.
To shikenan.
Eh. Malam Ɓoye babban dillali. Ai shi ne dillali na gaggawa da za a yi ta ta ƙare.
Barka da rana.
Lafiya lau?
Na gajiya.
Haba haba Malam Ɓoye.
To.
Ai ka ɓata min. Malam Ɓoye, da gaggawa nake neman ka, na aika yaro.
Na'am.
Na ba sallahu ba a gaya ma ba.
Kuma na san dai zaka kira ni a waya.
Subhanallahi.
To matsalar da wayata ta samu, wallahi na ajiye ta na shiga ban ɗaki, yaro ya jefa ta a ruwa.
Wai Allah.
Wallahi ka ji matsalar da ta faru kenan.
Malam.
To.
Kuɗi ake so da gaggawa.
Na'am.
Ka san gonan nan tawa ta unguwar Tudu?
Ta bayan gidan liman?
Ita.
Wadda na kawo ma masu siye.
Ita.
Har aka taya ɗin nan ka ki siyarwa.
Ita ce.
A wannan lokacin da ka siyar da ka amfana.
Ya?
Gidan mai za a yi a gurin ai.
La ilaha illallahu.
Ka ce ba siyarwa za ka yi ba.
Yanzu maganar sayarwa ta taso. Ya za a yi?
To yanzu abin da nake so da kai. Yanzu ka bani sati 1 zuwa 2.
Biyu?
Yi mana.
Ya yi tsawo. Sauri ake, kuɗi nake so da gaggawa.
Ah. To ai tun da sauri ake yi, in dai har kuɗin kake so a yanzu ma zan je in kawo 'yan sari su siye ta.
A'a, ba magana sari. A kawo mai saye, amma fa kai ka san na gaggawa ne maganan nan.
To. Na'am.
Kai a dillalan nan fa na san wajen guda uku, akwai malam sai ta ɓaci. Akwai ba a son ranar ku.
Na'am.
Din na san da su, amma na ce kai nake so ka zo, kai ne mutumin Allah a cikin dillalan nan da na sani.
To ai ni in za ka iya jarraba su ba in ce ka jarraba su.
Hanzarta. A'a.
A'a wallahi sai ka jarraba su.
Ai na san da su ɗin na ce ka zo.
A'a.
A hanzarta a kawo kuɗi, a kawo kuɗi maza maza.
To ai shine ai. To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ka bani sati 1 zuwa dai kwana 10 aƙalla Allah da za a yi a gama. Ka yi haƙurin haka. Gonarka za ta yi daraja, za ka samu yadda kake so.
Na gode, a je a kawo kuɗi.
Eh, eh, ba komai, ba komai, ba komai.
A je a kawo kuɗi don Allah. A je a kawo kuɗi. Sai na ji.
Eh, in Allah ya da, amma fa na gyara waya, ko yanzu ka kira za ta shigo. Eh, ba komai. Eh, sai ka ji ni. To madalla, madalla.
Ku fitar da kake sallama da ni?
Ni ne Aisha.
Na gida.
Lafiya, na zo na zazzo na zazzo ba na samun ki.
To, wallahi bana nan kwana biyu.
Na ji labarin an ce kin tare a gidan wani malami. Yanzu rayuwa za ta yi a haka, Zainab? Ki dinga dubawa, ki dinga dubawa fa. Yau da gobe sai Allah. Kin je kin tare a gidan wani, ba muharramin ki ba, ba dan uwan ki ba, ba wani naki ba, ba dangin iya bana ba, kin je kin tare a gurin. Amma abin da nake so da ki, duk abin da zaki ki dinga tana baya ko gaba, ki dinga sara kina duban bakin gatarin ki. In yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Na ji labarin cewa yana ɗaukan ki a babur. Ku yawo har da takarda a hannunki da biro, me kuke yi? Ki tuna ba za ki haifa kuma kina da ƙanne. Duk abin da kika yi a gunki da su kwaikwaya su ma fa za su. Ki tana ki ji tsoron Allah, kuma kina da mahaifa. Daga kai ki gidan a yi miki magani kuma sai ki tare a gidansa, me yake miki, me zai baki?
To kai menene naka? Bani ci kake ko bani sha kake yi? Ina ruwanka? In banda munafunci sai ka zo har ƙofar gidanmu kai sallama da ni ka dinga gaya min banzan magana? Me naka da ni? Eh? Waye kai a guri na? To na je duk abin da za ka yi kai in kana jin kai wani ne.
Ba haka ba ne. Ba magana haka ba ne ba.
To.
Zuwa ne fa zan aure ki kuma kin yarda na yarda ina son ki.
To ka riƙe soyayya ka nima a riƙe tawa. Ai bata zama dole ba soyayya ko cewa akai a shafi na an shafo ka an shafo ni.
Ko ba a shafo ki ba, amma Allah shi ya sa mun san ki, ba ni na sa kaina ba.
To.
Dan me zan ji daɗi ki je ki tare a gidan wani malami?
Okay.
Ko ba wacce nake so bace ko wata ce, ai ba zan so ta yaka ba.
Okay.
Kuna yawo a babur yanan da ke yanan da ke yanan da ke, me kuke yi, na kuke zuwa?
Ina ruwanka da me muke yi? Ina ruwanka da inda muke zuwa? Ja aka ce maka dole ka zame min dole?
Zaka ce min wai ina muke zuwa? To tun inda muke zuwa hana ni zaka yi ko mene? Ka kawo kuɗin auren ne? So kana wani gaya min magana, ka zo da wani ƙazamin wandon ka a gurin kana gaya min magana.
Ko ban zo da ƙazamin wando ba, na yadda Allah ya rufa mu asiri, sutura na sa ba buhu ba.
Ni ai asiri na a tone ka ga abin kaɗa ka ganni ni yanzu nan gurin. Ni nan yanzu a yashe ka ganni ni nan yanzu.
To wa ban
Ni nan ba kaya ba ne a jikina? Ko kayan jikinka sun fi kayan jikina har zaka gaya min Allah ya rufa maka asiri? Ni me ya rufa min? Ni kenan bai rufa min ba, kai ya rufa ma?
Ai ba a kika yi mun. Kika ce ji wando na. Kuma ni na san cewa sutura da take jikina ba ta jikinki. Kuma ni na sayar da kuɗi na, ba wani ne ya bani ba. Kuma babun malami nake zuwa ba.
Ai duk abin da kaga yayi maka kyau a rayuwa shi zaka yi. Ni dai ba bani ci kake ba bani sha kake ba. Kai ni soyayyan nan ma daga yau na fasa.
Dan Allah ki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Wannan duk maganar ki daina. Ba na son tashi hankali ko masifa ko fitina. Ba haka ba ne. Ni fa zuwa aka yi aka samu aka ce an gan ku da shi kuna yawo a babar guri guri, gida gida, an gan ku a ƙofar gidan wani mutum mai wani tsoho.
To wanda ya je ya ɗauko ka ya gaya maka, ka ce mishi i haka ne, in ya isa ya hana, ko kai in ka isa kai maganin abin.
Mai furfura. To shikenan. Tunda kin ce in yi maganin abin, ni ba zan yi maganin ki ba, amma zan je gun malamin zan yi maganin sa. Ko shi waye, eh.
To sai ka dawo.
Ko waye shi, ko a ina yake.
Kaga hanya, kaga hanyar lungun su can, idan ka bi ta nan kana shan kwana, nan ne lungun su, ka je.
Daga zuwa magani, daga to asiri ya miki kenan, ba magani bai mallake ki.
Ina ruwanka ko ma bi ta zai bani, ni haka na gani, haka na ga ina so.
Lafiya lau muke sauyin mu da ke, kawai daga gun ɗaukan ki a kai ki a miki magani kuma sai ya riƙe ki koma gidansu.
To ai duniya haka take, tana ƙasa tana sama.
Gunsa. Ki dinga kiyayewa, ki dinga kiyayewa. Kina da kanne ba kuma zaki aure zaki haifa.
Ka gani ka ishe ni, dan Allah ka bar gurin nan. Ka ban nan gurin, ba na son ganin ka anan. Ka ban nan ƙofar gidan. Na ai dai ƙofar gidanmu ne ba ƙofar gidanku ba ko? Ka tafi dan Allah. Ka je dan Allah.
Shikenan tafi.
Ni ka tafi na ce! Ka tafi! Ko sai na cije ka a tsakiyar ka ne za ka tafi eh?
To da in tafi.
Ko sai na cije ka ne za ka
Aljananta sun tashi.
Malamin mata.
Malamin mata.
Malamin mata.
Salamu alaikum.
Malamin mata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malamin mata kenan, malamin mata.
Baba, ni ne nake magana.
A babban bako.
Barka da yamma.
Lafiya lau.
Muna lafiya baba. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Lafiya lau.
Ya zamani?
Mun gode Allah.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Eh.
Ka dawo?
Na dawo baba.
To, na ji daɗin ganin ka.
Haka. Abin da ya faru baba shine na ce bari in zo, na ji shiru saboda abubuwa ne suka tattaso. Kuma da ka ga baka ji ni ba, mitin muka yi da gwamna ai.
Ya?
Kwarai kuwa. Suka ce mu je mu haɗa fayikal mutane a rufe fayil saboda abubuwan nan ana so a taimaki mutane kuma lokaci zai ƙure.
Ashe abin babba ne.
Kwarai kuwa. Kuma a hakan ma yanzu da kake yin wannan maganar baba, a yanzu haka mutanen da suke ta kira na su zo in sa su a cikin wannan lamari ba za su kirgu ba, naki.
Kai, amma fa ina maka addu'a Allah ya saka maka da alheri.
Ba komai.
Da ka tuna da ni, ai mallakar gida ba ƙaramin abu ba ne. Ka tuna da ni in mallaki gida? Na gode.
To ka ji yadda abubuwan suke baba. Kuma yanzu haka maganar da nake gaya ma, bayan na gama mitin da gwamna, sannan kuma na tafi finance, su ma muka yi mitin da su.
Kuma?
Eh, saboda su ake za a rufe fayil saboda a sallami mutane, shine na ce bari in zo in same ka in jiya maganar kuɗin nan. Eh.
Ba ƙarami ba ne. Ba ƙarami ba ne.
Haka ne.
Amma abin da nake so da kai.
Ta.
Kadara ta na sa a kasuwa.
Kadara?
Ai abin babba ne.
Malamin mata.
Ai ni muhimmancin da na ɗau abin watakila kai baka ɗauka haka ba.
Ai baba, ka gode wa Allah.
Na'am.
Ko nawa ka zuba ka rabu da wani abin, ai za ka mai da gurbinsa a wani ɓangaren.
To sun man alkawari za su kawo kuɗi nan da sati 2.
To.
In Allah ya da ran da duk ka sake dawowa ƙofar gidan nan.
To.
Da kuɗin za ka tafi.
Kar ka damu baba. Ai ba komai baba. A yanzu kuma abin da nake so dama in ƙara gaya ma.
Na'am.
Ka san mutane akwai baƙin ciki, akwai ƙyashi, akwai hassada, majoratin wasu mutanen wanda ba su fahimci Allah ba. In ka ga mutum yana baƙin ciki ko hassada ko ƙyashi ko muzanta ɗan uwansa, ai bai fahimci yadda rayuwar take ba ne ba. Kuma bai dogara da Allah ba baba. Ka ja bakinka kai shiru saboda ka san magana kuɗi sirri ne, sirri.
Kuma in na baka kuɗin ma in Allah da sai nema ƙari. Ai ni na ji daɗi shine gari ba za ka ba.
Baba, Ai tausaya maka nake, iyaka ma wannan kuɗin da muka yi magana in ka bayar, ai fa lillahi alhamdi.
Allah ya da.
Ba komai baba.
Insha Allah.
Ba komai. Eh.
To abin da nake so da kai yanzu.
Ta.
Ka taya ni da addu'a a kawo kuɗin kar a ɓata min lokaci wannan sati biyan.
Ta. Ina zan zo?
Ka taya ni da addu'a a kawo kuɗin kafin ka dawo.
To Allah ya sa a kawo baba.
Eh, kafin ka dawo in Allah ya yarda da kuɗin za ka tafi a hannu.
Eh. To shikenan baba.
Insha Allah.
Na gode baba.
Allah maka albarka.
Madalla. Na gode baba. Madalla.
Saka.
Madalla.
Wannan yaro yana nema na da arziki.
Ba sa jin kunyar ƙarya.
Allah ya saka da alheri. Kai, mallaka gida a Kano.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan malamin mata.
Yawwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Baba ka fito? Yawa.
Malam Ɓoye,
Ana, ana sannu.
Na'am.
ashe ku ne?
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Sannu sannu. Alhamdulillah.
Ai kamar yadda nema alkawari daga sati ɗaya zuwa kwana 10 zan kawo ma mai siyan gonan nan, shine na zo da shi ai.
Na, na. Amma ba ɗan sarin ba ne ko?
A'a, wannan ba ɗan sari ba ne. Amma da ya zo min da magana yake cewa in zai yiwu sai ai kakara da wani gidansa.
To,
A nan na ce a'a, amma dai mu zo wajenka.
eh,
Eh, amma dai na san kuɗi kake buƙata.
ai kuɗi ake so.
Kar ka damu, in ma magana kuɗin ce akwai su a ƙasa.
Na'am.
Kawai abin da ya rage mu je mu gani dai.
Alhamdulillah.
Kamar yadda ya mun bayani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni ta nake ka nuna masa gona.
Eh, ba wata damu.
A'a, ai sai ga ni ga ka ai.
Ai gara a je a yi ga wuri ga waina.
Eh, ai ni ka san ciniki na keke da keke ce ai.
To, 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 shikenan. Eh, ga mai saye ga mai sayarwa.
Eh, yawwa.
Wannan shine.
Abin da yasa duk na tsallake dillalan da kira ka ga wuri ga waina gaskiya ka ta yawa. Ka haɗa mai saye da mai sayarwa.
A shirye nake ni, ko yanzu a je a yi a ƙare in baka kuɗinka.
A gama.
Kar ka damu.
Magana takaddun barin ɗauko su.
To,
In ya so daga can kana biya na in baka.
A'a, ba haka za a yi ba. Ai mu je ka gani in aka yi ciniki aka gama zai ɗauko takardu ya bayar ai.
in an gama sai a zauna.
To shi to shikenan.
Shikenan hakan ma yayi.
Yayi.
Sai mu je.
Ai mu je ai. Ai ba har ta shigo ashe.
A yau lokacin ta ne ai.
A lokacin ta yayi.
Ana ta tallanta.
Ai dama haka ne.
Yawwa, kaga duk tun da muke tafiya a cikinta muke tafiya fa.
Ai din nan da kake gani duk yankinsa ne ai.
A cikin gonar fa muke tafe. Ka gani?
Ai na gani, ai waje yayi.
Eh, eh.
Ka gani ko?
Waje yayi.
Yawwa.
Ai daman na gaya ma wannan riba kafa ce ai.
Kaga? Daga nan inda muke. Abin da inausa yi can inda muka taso.
Eh.
Duk gona ta ce.
Ga wata bishiya can kana hangowa.
Yawa, yawa,
Eh, na ganta waccan ba?
To ai ita ta iyaka da wajen.
yawa, yawa, to sauran da ‘yan uwana ne.
Eh, eh, nan duk na ƴan uwansa ne. Eh. Malam Ado matso mana.
Ina jin.
Eh, matso. Eh.
To kaga, daga nan, ka gani?
Ina gani.
Abin da ya haka nan baya, iya ganinka.
Haka can. Na'am.
Ga can kaga daga wajen turken nan.
Yawa,
Ga wata bishiya can ta
yawa,
Na
darbejiya a gurin.
yawa.
gani, na gani.
To ai zuwa nan da ita ta iyaka ta zagayo shine ta dawo inda muka biyo ɗin nan. Duk a cikinta muke ai.
Gaskiya ne. Waje yayi.
Eh.
Gonar babbar gona ce.
Tayi.
Wallahi.
Eh, a Malam Ado,
Tayi. Na'am, ina jin ka.
ka dai ga gona ko?
A'a, na ga gona tayi.
To yaya?
To alhamdulillah.
A'a, tayi alhamdulillah wannan gona.
Eh.
To, abin da nake so da kai, za mu je gida a yi ciniki, a bani kuɗi, a yi duk rubuce-rubucen da ake yi.
Haka za a yi.
Kuma ina neman alfarma guda ɗaya,
To, na'am.
amfanin gonan nan da yake ciki.
Na.
Ina jin ka.
Idan an gama ta zama taku, ina son sai an cire shi gaba ɗaya sannan ku karɓi gonarku.
Kar ka damu.
Yayi?
Wannan abu ne mai sauƙi.
Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alheri.
Barakallah.
To yanzu sai mu tafi.
To, Malam Ado, ka tsaya ka yi magana yadda abubuwan nan kaga dai yadda wajen nan yake.
Na shi kenan, sai mu je.
Eh.
Can baya da kake gani duk na ƴan uwansa ne. In Allah ya arzikinka a nan yake, sai ka gani ba wannan magana ake ba.
Ya yi daidai Malam Ɓoye, abin da ka faɗa haka ne.
Eh, a'a, to ai komai na Allah ne.
Malam Boyi, kai ka san ni ba na cinikin wasa.
Na'am. A'a, wannan to alhamdulillah ba komai yayi.
Duk abin da na kama sai an ce san barka. Kar ka damu. Insha Allah.
To shi kenan, mu je gida.
Madalla.
Abin da ya sa na tara ku, in sanar da ku magana gonan nan. Gonan nan an samu mai sayanta, kuɗi kawai za a kawo. Saboda haka kar ku ji da wai an kawo kuɗi ku dinga cewa na menene, kai daman ka sani. Ku ne ba ku san maganar gonar ba, shi na gaya masa.
Wannan gona zan sayar da ita ne domin sai wata wacce ta fita. Kuma wacce ta fita nan in Allah da akwai alheri. Dan babbar gona ce da nake ganin in an sa wannan karamar da zan sayar a ciki ma sai ta ɗauke.
Yanzu magana sai da gonan nan da aka yi, sai da aka sai da ita.
Ai alheri ne ita karo ka bari ya wuce ka. Idan alheri ya same ka kana da hali. Canji ne mai kyau. Sai a yi.
Gaskiya ne baba.
Na'am.
Ashe wannan gonar dai sai da aka sai da ita.
Ashe ya gaya muku maganar.
Mun yi maganar da shi yake cewa za a sai da gona, har ni nake ganin abun kamar ma bai zai yiwu ba.
Ya yiwu?
To.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da ku, ku yi addu'a. Allah sa haka ta alheri.
To amin baba.
To Allah ya sanya alheri baba.
Baba, a cikin kuɗin nan ina so a sai mun waya tun da dai har Allah ya sa an sai da gonan nan. Kuma min yadda a siyar, to ina so a ɗan canja mun waya ne ma irin wannan ta zamanin nan da ake ɗan daddanna, wannan mai ɗan shafe-shafe nan a sai mun nema.
Yaro, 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 sabon mutum. Ke ana maganar cewa za a sai da gona a sai wata wacce ta fita, kina maganar waya. Ni a tunanina za ki yi maganar za ki koma gidan tsohon mijinki, ni kuwa in canja miki sabon kayan ɗaki. To da wannan magana kika yi, to da ko nawa zan kashe a cikin wannan kuɗi kafin a sai wata gonar.
To ai ne baba, da in koma gidan wannan mutumin gwanda ka sai min waya tafi muhimmanci.
Ke da bakin ki kike faɗin da ki koma gidan wannan mutumin?
Ni abin da nake so da kai baba.
Na'am.
To idan wannan kuɗi suka zo, sai a ɗan ɗakuro wani abu daga ciki a bani in ɗan ƙara jari.
Gaskiya.
Abin da nake so da kai, ina ganin kamar ka fi su hankali. Ko da ke ko da kiwon da ya karɓe shi. Wannan gonar da nake so in saya ta ninka waccan. Addu'a ya kamata ku haɗu ku yi min cewa idan ran da duk Allah ya sa wani dalili za a sai da wannan gonar, sai fa ta ninka wannan da muke sayarwa, sai ta ninka ta kuɗi sau huɗu ko sau biyar.
Amma baba, har na fara hango ni a cikin tsala-tsalan dogayen riguna da su kayan makeup haka da za a ɗan siya mun.
Na taya ki murna da kika faɗi wannan shawara taki. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama, amma gona dai tawa ce.
Gaskiya ne.
Kuma kuɗi nawa ne. Zan yi yanda na so da abina. Ko shawara na ba ku, kar ku ce na yi abu kuna matsayin ‘'ya'yana ban gaya muku.
To baba, Allah ya sa kar a yi sai da riga kasa riga.
Ba fa na so irin wannan.
Assalamu alaikum. Malam, barka dai, kana kake sallama da ni?
Ni ne nake sallama da kai, dama ina so in gaya maka wani abu tun da kai shakiyi ne baka da mutunci ko? Yadda kake takama a cikin garin nan kai haifaffen garin nan ne, to ni ma haifaffen garin nan ne. Kuma in kana takama kai dan zamani ne, ni ma dan zamani ne ni. Kuma idan kana takama kai ma baka da kunya, to ni ma ina da marasa kunya a gida waɗanda suka fi ka rashin kunya. Saboda ka tafi kana yaɗa ni, kana cewa wai an ɗauki yarinya an kawo min ita, ina mata menene da menene, to zance ya riga ya dawo min, bari in gaya ma. Kuma yarinya ma da kake cewa za ka aure ta, ni na je gidansu na ɗauko ta, iyayenta ne suka zo suka kawo ta suka ce ga ta nan ai mata taimako. Shine ka tafi kana zuwa kwararo kwararo kana zagi na, kai fitsararren ina ne kai.
Ai ba zagin ka nake ba malam. Yarinya ce fa iyayenta suka ɗauko ta suka kawo ka kai mata magani. Iya abin da suka ce kai mata kenan. Kuma sai ka mallake zuciyarta, ka mallake iyayenta, ka raba ni da ita. Santa nake fa, ina ƙaunar sa.
To idan har ka yarda da Allah, wani baya raba wani da wani, kuma wani baya haɗa wani da wani. In dai har ka dogara da Allah, ai komai yana gurin Allah, ko?
Na dogara da Allah kuma na yarda da Allah. Amma labarin da na samu, ai na zazzo gidan ana ce min bata nan bata nan. Da na bincike sai aka ce min ai tana gurin ka, ta ma tare a gidanka.
To ka je ka ɗauko ta. Shine na ce ka je ka ɗauko ta. Zan nuna maka ɗan yau ne ni, in ba kai wasa ba sai na lahanta ka.
To.
Alkur'an ba ina gaya ma ba faɗa da malam badaran.
Ka la'anta ni?
Kwarai kuwa.
Saboda me za ka la'anta ni?
Ban sani ba.
Sau akan gaskiya ta wacce nake so, ka san tsawon shekarun da ne ina son ta. Kuma rana ɗaya ka zo ka raba ni da ita, ka ɗauke ta ka mallake zuciya kuma ka ce za ka lahana ni, ba zai yiwu ba.
Kai har ka san gaskiya?
Kai to yanzu abin duka ne?
Na ce kai har ka san gaskiya?
Ni ma kana magana kai ma ɗan yau, ni ma fa ɗan yau ne fa.
Kwarai kuwa. To ka rama mana.
Wallahi zan iya, kawai daraja ka malami ne kai, kuma ba yaro ba ne kai, shi sa nake daraja ka.
Za ka rama?
Ko a Ba zan rama ba, amma banda haka ba zai yi ka raba ni da abin da nake so, kuma ka biyo ni har gida, kuma ka zo kana duka na ba gidan iyayena.
Za ka rama ne?
To yanzu babana in ya fito ya ji wannan maganar fa?
Ka je ka turo min baban naka ka gani. Ni ma in yi da shi.
Mahaifin nawa?
Kwarai kuwa.
Mahaifin na nan turo ma?
Kwarai kuwa ka
To mahaifina fi ƙarfin ka sai dai ni.
Kuma ni daidai da ke nake. Ni ina gaya ma darajar malinta kake ci. Amma banda haka ba zai ba, ka raba ni da abin da nake so kuma ka zo har gidan ƙofar gidan mu ka dinga duka na.
Rama mana.
Ci gaba da duka na, za ka ga abin da zai faru. Ba ka wal
a a a Ko wallahi zaka ga abin da zai faru.
Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Wallahi sai ka ga gata na. Wallahi ba zan yadda ba, kuma wala halana ba kai saka halana ba. Wallahi ba zan yadda ba. Za ga abin da zai faru, kuma ba zan turo ma babana ba. Da kaina zan zo, wallahi sai na rama. Kuma wallahi baka ka raba ni da wacce nake so, ina santa, ina ƙaunarta, ka raba ni da ita, sannan kuma ka zo har gidanmu ka zo ka ce zaka taka ni, to wallahi baka isa ba. Wallahi sai na ɗau mataki akan ka, za ga abin da zai faru.